Ci garin kwaki ba. Wallahi Allah, duk muguntarsa ko talatinsa ko menene zai yi, wallahi ba za mu ci garin kwaki ba. Ko ya buɗe ko kai ya buɗe, idan Allah ya da rabonka za ka ci abinci, sai ka ci. Yauwa, yau mai rabon ganin baɗi zai gani. Amma wannan rufe boda dole ne, dole ma a buɗe boda. Ko ma ya so ko ma ya ƙi, an buɗe ta. Kwana nawa ne ji amaryan maye? Kwana nawa zai yi a duniyan nan?
Eh to, hakikanin gaskiya zan iya cewa a matsayina na ɗan Najeriya kuma mai goyon bayan ci gaban ƙasar nan a kowane hali, duk abin da zai kawo wa Najeriya ci gaba ta kowane fanni, ba sai iya rufe boda ta kan tsandauri ba, ko da rufe boda za a yi ta ruwa, in dai har hakan zai kawo wa ƙasa ta Najeriya ci gaba. Domin ko me za ka yi, kana duba ci gaban ƙasar ka ne, me zai kawo wa ƙasar ka ci gaba. Ko da rufe boda ta ruwa, ba iya na tsandauri ba, zai kawo wa Najeriya ci gaba, ni ina goyon bayan a rufe. Amma me ya kamata a ce ana sara ana duban bakin gatari. Idan wannan rufe bodar da aka yi an ɗauki adadin tsayayyen lokaci cewa zuwa adadin kwana kaza ko wata kaza za a buɗe, domin a kwanakin baya mun ji kishin kishin din cewa akwai yiwuwar ranar 31 ga watan January 2020 mai zuwa za a iya buɗewa. To daga baya kuma shi shugaban hukumar kwastam, Kanar Hamid Ali, ya karyata wannan batun da yake yawo a gari. To gaskiya ni dai ina goyon bayan wannan rufe boda da aka yi, domin me? Duk ƙasar da ta ci gaba ba ta ci gaba da kayan aro. Duk ƙasar da ta ci gaba za ta ci gaba ne da kayan tanata na kanta. To don haka ina goyon bayan wannan rufe boda 100%, kuma insha Allah wannan rufe boda zai zama alheri ga mutanen ƙasa da ma al'umma gaba ɗaya. Domin me? Duk inda aka ce a yanzu aka rufe boda, mutane suna cikin matsi. Don haka duk wata bakan magana ba za a hana mutane faɗarta ba. Wani mutumin ma san da zai faɗi wata magana bai san zai faɗa ba. To amma me, zuwa nan gaban Allah yarda abin zai zama na ya zo da ci gaba kuma mai ɗorewa insha Allah.
Gaskiya wannan abu da aka yi ya tada mana hankali mutuƙa, ya saka kuma mutanenmu cikin wani hali, musamman hali na kunci, musamman wanda ba mu taɓa ganin irin wannan abu ba tun da muke a cikin rayuwarmu. Da haka wannan abu babu abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda gaskiya muna cikin wani hali, musamman irin kayayyaki da suka samu ƙarin kuɗaɗe, musamman kuma rashin ciniki da muke fama da shi a kasuwanni. Musamman za ka ga baƙi, dole sai gidanka ya zama a buɗe sannan za a shigo. Idan kuma gidanka ba a buɗe yake ba, babu inda za a shigo. Sannan kuma kai ba za ka fita ba. Ko da mutum ne aka rufe shi a ɗaki, dole ne zai ji wani hali. Musamman idan kika kalle ni, za ki ga cewa na rame sosai, musamman kuma sauran al'umma su ma 'yan ƙasa haka suke a rame. Saboda haka wannan abu gaskiya ba mu ji daɗinsa ba.
A taƙaice dai kana son a buɗe boda domin ku ci gaba da harkokinku kamar yadda kuka saba.
Eh, haka ne. Gaskiya ina son a buɗe boda domin mu ci gaba da harkoki, saboda idan aka buɗe boda, a nan ne kasuwancin Najeriya zai bunƙasa, a nan ne kuma tattalin arzikin Najeriya zai bunƙasa. Duk a yanzu gaskiya dai a hakan gaskiya tattalin arzikinmu na Najeriya ina komawa baya ne, kuma sannan kasuwancinmu ina komawa baya ne. Saboda me? Duk ma abin da muka idan mun ci gaba, ba wai ci gaba ba ne wannan, kuma baya ne. Amma idan bodan mu a buɗe take, shine za mu samu ci gaba.
Gaskiya mu wannan rufe boda aka yi mana ba a kyauta mana ba, saboda gaskiya mu ba mu da shi za a rufe mana boda ba. Gaskiya kuma gaskiya ne kasuwanci da ya tabarbare yanzu, saboda wannan rufe boda da aka yi, kayan jama'a suna bakin boda, kowa na ta jawabi. Kuma shi da zai rufe boda bai ga mutane ga adadin lokacin da za a buɗe boda ba. Gashi mutane sun shiga kangi yanzu, kaya a kasuwa babu kaya, ana ta kasuwanci yana neman taɓarɓarewa yanzu a Naji Arewa. Kin ga kuma ba a yarda shi haka ba. Shi kanshi lokacin da zai rufe boda ya ga mutanen cewa za a rufe boda, amma ga dalilin da yasa za a rufe boda. Bai faɗa mutane ga dalilin da yasa aka rufe boda ba. Kun ya kulle lokaci guda don sa ra'ayinsa, ba mu san lokacin da kuma zai buɗe wannan boda ba.
Kana goyon bayan kenan a buɗe muku boda saboda ba kwa samun yadda kuke so kamar na da?
Shine bayani.
Eh to, gaskiya ya kamata a duba halin da mutane suke ciki da kuma halin da mutane za su shiga, saboda rayuwar nan aka ce yau an rufe boda, wani ƙila tebur ne da shi, a wannan teburin yana zuwa mai kanti ya dan bashi ya kasa, shi mai kanti yana zuwa gun mai oda ya bashi ya kasa. To kin ga harka ce duk ta rufin asiri. Idan aka ce an rufe boda ba a kawo mutane wani abu da zai riƙe su ba, kin ga wasu za su shiga wani hali, za su iya tagayyara, tunda komai yana faruwa ne daga tusha. Kuma ita gwamnati uwar kowa ce, ita ya kamata ta kawo muku wata hanya da za ku samu sauƙin rayuwa, wanda in an ce yau an hana wannan, za ta ba ku wata madogara da za ku taimaki kanku. Kamar misalin manoma, kin ga manoma da aka hana shigo da shinkafa, kafin an hana shigo da shinkafa sai da aka inganta noma, ko ba haka ba ne? Sannan aka ce yau an hana shigowa da shinkafa.
Kin ga ko da a ce an hana shigowa da shinkafa, tunda an inganta noma, kin ga ba za a samu wahalar abinci ba, ko ba haka bane? To kin ga mu yanzu ba mu da kamfanonuwa, ba mu da wuta, ko ba haka bane? An zo an ce an rufe boda, masu kuɗin mu kayan suna boda. Duk da an ce an rufe boda saboda kayan laifi, gwamnati tana da hanyar da za ta tantance kayan laifi da kayan da ba na laifi ba. To ya kamata gwamnati ta duba halin da mutane suke ciki, kamar yadda aka yi wa mutanenmu 'yan ƙauye, 'yan uwanmu 'yan ƙauye, aka kawo musu ci gaba na noma. To mu ma fa 'yan ƙasa ne, ya kamata a duba halin da muke ciki. Kuma mu ba iya noma muka yi ba, amma ba mu iya noma ba, an fito da hanyar noma. Yanzu wasu 'yan kasuwan namu suna ta tafiya suna komawa gona. To mu yanzu mu kuma da bamu da jarin da za mu yi noman, ya za mu yi kenan? Kin ga mu za mana za mu shiga wata rayuwa, ko ba haka ne? Wannan harka ta kwari, musamman harkar mu ta kwari, harka ce ta rufin asiri. Wancan ya ba wannan, wancan ya ba wannan, wancan ya ba wannan, a haka ake abubuwa, ko ba haka bane? To saboda haka ya kamata gwamnati ta duba halin da mutane suke ciki, ta taimake su. Ita ce muka zaɓa saboda muna ganin gwamnati ce wacce za ta iya mana adalci, ta kyautata rayuwarmu, muka zaɓe ta. Don aka kuntata mana, za mu ga kamar mu an yi mana akasarin abin da muke zato, kamar yadda kuma muka kyautata wannan gwamnati da addu'a da wasu abubuwan da suka mata wanda za mu yi don mu samu ci gaban rayuwa da sauƙin rayuwa. A ce kuma gwamnati ta mana haka, kin ga za mu ga kamar saɓanin abin da aka mana alƙawarurruka a kai.
To rufe boda ko a ce iyakokin ƙasa ya danganta akan wasu abubuwa, dalilai. Misali, idan ita gwamnati tana kallon ta kulle boda ne ko saboda tsaro ne ko kuma dalilan da za a ce gwamnati shi ta san shi. Amma dai misali, magana ta gaskiya, idan aka tsaya aka kalli ra'ayi akan talaka, bai kamata a ce a rufe boda ba. Domin misali, majoratin talakawa sukan samu dama ne ta ɓangaren misali buɗe boda ko aka san haka. Misali zan bayar, ni yanzu ɗan kasuwa ne, ina zaune a Kwari kuma ina zuwa Abba ina siyo kaya. Misali, ƙaramin ɗan kasuwa ne ni. Yanzu misali an zo an ce an rufe boda, ni ta shafe ni, domin zan je in siyo kaya irin wanda za su shigo ta boda. In ga ta shafe ni, misali dole mu ce mu an takura wa talaka ko kuma an takura na ƙasa mai ƙaramin ƙarfi kenan.
Yanzu kana nufin dai a buɗe boda ku samu yadda kuke bukata?
Ba wai mu sami yadda muke bukata ba, mu talaka ya samu abin da yake da bukata shine, ba wai mu ba. Ai ba ni kaɗai ba ne, misali akwai majoritin mutane. Na san dai gwamnati tana magana ne akan shigo da abubuwan da bai kamata ba, misali in an yi magana a ce shinkafa ko kuma makamai. Amma ai ita gwamnati ta san su waye suke shigo da makaman nan ko kuma su waye suke shigo da kayan laifi. Sai a kintaci su waye masu shigo da kayan laifin nan, su waye wanda ba sa shigo da kayan laifin nan. Abin da ya kamata gwamnati ta yi kenan. Amma idan aka zo a ce an rufe boda gaba ɗaya, ba shiga ba fita, misali akwai baki ma da suke shigowa siyan kaya, su ma babu hanyar da za su shigo sai kaya. To me kenan? Akwai kaya a Najeriya kuma babu wanda zai shigo Najeriya sai kaya, to me amfanin sa kenan?
Iyakokin ƙasa ko kuma dai iyakokin boda arewa, tun daga Legas ana shigo da abubuwa. In dai magana iyakokin ƙasa ne kamar irin na Tsandauri da aka rufe, ni ban ga wani alfanunsa ba. Saboda dalili na guda ɗaya, mutanenmu ne suke shan wahala, kuma duk majority yan arewa. Duk bodojin nan idan kuka duba su, za ku ga musamman ma mutanen da muke mu'amala da su a nan kasuwanninmu na jihar Kano, za ku ga majority wasu 'yan waje ne, wasu kuma 'yan manan cikin gidan ne, amma mu'amalar su da mutanen wajen suke yi. To me fa'idar da za a kawo abin da zai kawo mutane matsala, mutane su ƙara dama ga yanda ake ciki, ba mu da ayyukan yi, majoratin matasanmu, to kuma wanda suke da aikin yin yanzu su rasa aikin yin su. Mu ga fa'idar wannan rufe boda ba gaskiya.
Kana nufin dai a buɗe muku boda domin ku ci gaba da harkokinku kamar
To wace irin rufe boda za a yi a samu yanda ake so? Zai yi wahala, tunda abu ne na siyasa, kuma kwana nawa ne za a yi a gama abin da an kaɗa ko shi ne ma? Ni a tunanina in an yi kwana nawa ne wani zai zo in ya ga dama ya buɗe a wannan da a wahal da mutane, a yi mutane ƙanshin mutuwa. Gwara kawai abu mana bodan mu a buɗe, mu ci gaba sabgoginmu, ko ba haka ba? Amma yanzu in kika ɗauka, yanzu muna da bodoji a iya nan Tsandauri nan maƙocanmu, kawo Jigawa, Yobe, Borno, Adamawa, Taraba, duk irin wannan gururuwan, ba ma na cikin ƙasashen da suke boda da nan ba, na yankin wannan guraren, wannan jihohin da na lissafa miki, duk suna cikin haƙula'i a game da wannan rufe bodar da aka yi. Me alfanu a ciki? Mu nan uwa uba mu da ake zuwa ake harkoki, inda a nan yanzu muke bayani da ke, inda lokacin da ake harkoki ne normal, za ki ga akalla mutane yan foreigner masu wucewa suna ta siyan kaya, ana ma'amala arziki, dan dako yana ɗauka yana kaiwa, ana samun alheri. To amma yanzu tun daga sallan nan da aka yi, daga wannan magana dai da aka yi tarba bodan nan, komai ya tsaya.
Eh, abin da zan iya cewa nan shine rufe boda A kowa da irin ɗaukar da yake a kan rufe boda da aka yi. Mu ni dai a tunanina ina ga rufe boda da aka yi kusan ana samun ci gaba na samun miyagun abubuwa da ake shigo da su sakamakon a rashin jin daɗi, makamai da ake shigo da su, ƙwayoyi da sauransu. Wannan shine ya sa ya jawo aka raba boda domin a gyara tsarin yadda yake da kuma biyan tax wanda ake shigo da kaya ba tare da ka'ida ba ko ba a biyan tax da sauransu. So mutane suna ɗaukar kamar cewar an yi haka ne don a takure mutane ko kuma a sa su a cikin wani ƙangi. Ni a fahimta ta kenan.
Kana nufin dai da aka sa aka rufe wannan boda abin yayi daidai kenan kamar?
Eh, ya daidai mutum da daman shi gyara in za a yi gyara ai daman dole sai ya ɓaci kuma sai an ji jiki sakamakon shigowa da abubuwa da.